Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya yi tattaunawa mai armashi ta waya da wakilin shugaba Trump Steve Witkoff da kuma sirikin shugaban na Amurka Jared Kushner. Wakilan Ukraine a tattaunawar zaman lafiya da shugaba Trump ke jagoranta a birnin Miami sun shiga tattaunawar ta waya. Mr. Zelensky ya ce sun tattauna yadda za a tabbata Rasha ta shiga sharuɗan da aka tanadi yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su. Moscow dai ta jajirce a kan matsayarta kuma ta ci gaba da kai hare-hare a Ukraine. Qatar ta ce an shiga mataki mai mahimmanci sosai a tattaunawar da ke gudana a game da yaƙin Gaza. Prime Minister Qatar ya ce tsagaita wutar da aka samu kan yaƙin ba ta nufin an samu tabbacin zaman lafiya. Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce akwai buƙatar janye dukkan dakarun Isra'ila daga Gaza kuma a baiwa Falasɗinawa 'yancin shiga da fita yankin.
I think President Trump should have a really a very substantial.
Ministan harkokin wajen Turkiya kenan yake cewa ya kamata shugaba Trump ya yi tattaunawa garda-garda Netanyahu domin samar da zaman lafiya a Gaza. Masu shiga tsakani na kiran a tura dakarun wazar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a yankin domin wazar da zaman lafiya. 'Yan bindiga sun kashe akalla mutane 12 a ɗakin kwanansu da ke birnin Pretoria da ƙasar Afirka ta Kudu. Cikin waɗanda suka mutu akwai yara biyu masu shekara 3 da kuma 7. Hakanan kuma maharan sun raunata mutane 14 a lokacin da suka buɗe wuta a wata akan mutanen da ke shaƙatawa a wata unguwa da ke Salfir.
The police are yet to establish a motive for the attack and say no.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda ba su kai ga gano dalilin harin ba kuma har yanzu babu wanda aka kama akan batun. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce lamarin ya faru ne a wata mashaya da aka buɗe ba bisa ka'ida ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Indonesia na ƙoƙarin taimakon dubban mutanen da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa ta shafa. Mutane akalla 900 suka mutu bayan shafe mako guda ana mamakon ruwan sama. Ana neman wasu ɗaruruwan mutanen waɗanda ake zaton ƙasa ta rufta da su. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Indonesia ta ce mutane na fuskantar barazanar yunwa saboda annobar wadda ta shafi ƙasashen Asiya da dama. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce an kashe sojojin Burundi akalla 20 a fafutukar ƙwace garin Kamanyola, inda Congo da Burundi da kuma Rwanda suka yi iyaka. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko a garin, inda suka fatattaki dubban dakarun Congo masu goyon bayan sojin Burundi. Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce akwai buƙatar janye dukkan dakarun Isra'ila daga Gaza kuma a baiwa Falasɗinawa 'yancin shiga da fita yankin.
I think President Trump should have a really a very substantial.
Ministan harkokin wajen Turkiya kenan yake cewa ya kamata shugaba Trump ya yi tattaunawa garda-garda Netanyahu domin samar da zaman lafiya a Gaza. Masu shiga tsakani na kiran a tura dakarun wazar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a yankin domin wazar da zaman lafiya. 'Yan bindiga sun kashe akalla mutane 12 a ɗakin kwanansu da ke birnin Pretoria da ƙasar Afirka ta Kudu. Cikin waɗanda suka mutu akwai yara biyu masu shekara 3 da kuma 7. Hakanan kuma maharan sun raunata mutane 14 a lokacin da suka buɗe wuta a wata akan mutanen da ke shaƙatawa a wata unguwa da ke Salfir.
The police are yet to establish a motive for the attack and say no.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda ba su kai ga gano dalilin harin ba kuma har yanzu babu wanda aka kama akan batun. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce lamarin ya faru ne a wata mashaya da aka buɗe ba bisa ka'ida ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Indonesia na ƙoƙarin taimakon dubban mutanen da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa ta shafa. Mutane akalla 900 suka mutu bayan shafe mako guda ana mamakon ruwan sama. Ana neman wasu ɗaruruwan mutanen waɗanda ake zaton ƙasa ta rufta da su.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Indonesia ta ce mutane na fuskantar barazanar yunwa saboda annobar wadda ta shafi ƙasashen Asiya da dama. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce an kashe sojojin Burundi akalla 20 a fafutukar ƙwace garin Kamanyola, inda Congo da Burundi da kuma Rwanda suka yi iyaka. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko a garin, inda suka fatattaki dubban dakarun Congo masu goyon bayan sojin Burundi, wato masu samun goyon bayan sojin Burundi. Faɗan ya tilasta fararen hula da dama barin yankin zuwa Rwanda kwanaki kaɗan bayan yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta jagoranta da aka kulla tsakanin Rwanda da Congo. Rahotanni sun ce yanayin da ake ciki a halin yanzu ya kazance sosai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan.
Farko a wannan makon ta fito ne daga Sunusi Madatai da Magaram, wanda ke son a tambayar masa masana ko akwai illa kwanciya bacci a ɗakin da ba kashe wuta ba? To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Badamasi Abdulkadir Muktar ya miƙa tambayar ga Dr. Nasiru Jinjiri Ismail, likitan ƙwaƙwalwa da laka da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Masana an yi bincike sosai akan cewa idan mutum ya kwanta inda akwai haske, to baccin shi baya ƙarfi. Baccin zai zama bai yin bacci isasshe. To kuma wannan rashin baccin shi kuma yana da illa ga ɗan adam. Shi yasa ya kamata a ce mutum zai yi bacci, abin da ya fi kyau shine ya kashe wuta, ya samu ya kwanta, a nan ne zai samu isasshen bacci wanda zai fi ƙara masa lafiya.
To amma shi kan shi a ce mutum ya yi bacci bai kashe wutar ba, baya ga hana shi baccin yadda ya kamata, ba zai iya jawo mashi wata matsala ta kiwon lafiya ba?
A zai iya jawowa, saboda shi a cikin jikinmu akwai wani sinadari da ake kiransa melatonin. Shi wannan sinadarin shine yake fitowa daga cikin ƙwaƙwalwa can wajen kusa da ƙeyar mu inda yake fita yake. In ya shiga cikin jini shine yake sawa mutane su samu su yi bacci isasshe, kuma baccin nan wanda zai taimaka musu da sauri. So idan mutum ya kwana a inda yake akwai wannan haske, wannan melatonin ɗin baya shigowa cikin jinin mutum. Shi kuma banda isa mutum ya samu hutu, har yana taimakawa wajen su zuciya da sauran abubuwa wanda suke a cikin jikin mutum. Rashin kuma shi wannan melatonin ɗin zai sa yanda baccin yanayin baccinsa yake zai zo ya canza. Shi kuma wannan zai zo ya samu abubuwa da dama wanda suke shafar ɗan adam, har da irin su ciwon zuciya, su yawan ciwon damuwa, kai hatta wasu suna zancen cewa yana iya jawowa ciwon diabetes, shine ciwon sukari.
To amma Dakta, muna ganin wasu da za su ce su idan ma aka kashe wutar sai su kasa baccin.
To kasan akwai abin da muke kira circadian rhythm. Shi circadian rhythm wani agogo ne a cikin kanmu wanda idan safiya ta yi za ka ga kawai ka farka. Idan lokacin baccinka ya yi za ka ga baccin naka ya ka yi bacci. To shi kwana da wutar yana canjawa mutum wannan agogon da yake sawa ya farka ya bacci. To ba mamaki kwanan da suke da wuta shi ya sa ma ko da sun kashe wutar, tunda wannan hanyar baccin nasu ya riga ya canja, ya zo ya lalata musu bacci.
To a gaishe da Dr. Nasiru Jinjiri Ismail, likitan ƙwaƙwalwa da ke Sokoto a Najeriya. Sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Rilwanu Mai Akwai Bodinga, wanda ke neman a bashi tarihin hubbaran Shehu Ɗanfodiyo da masallacinsa da ke Sokoto. To abokin aiki na Zubairu Ahmad ya miƙa tambayar ga Bala Ibrahim mai buɗin hubbaran, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Ita hubbare gida ne na Shehu Usmanu, kuma abin da ake nufi da lafzin hubbare wato makabartar salihai inda ake tubuɗe bayan Allah salihai, amma ainihi nan ne gidan Shehu Usmanu. Bayan an ƙara jihadi yana sifawa, ya aiko ma Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ya gina mai gida da masallaci, kuma an ƙara gaba ya yi masa masallaci. In kana nan kana cin masallacin. To duka tsawon shekara 2 cikin wannan gidan sai Allah mai cikawa.
Ka shigo gidan zaka ga makaranta wadda an kai mishi, wadda ka bada karatu. Akwai ɓangaren mata ne, kowace ɓangaren ta daban, mata ne huɗu da koyan gata guda.
Bayan shi Shehu Usman bin Fodiyo ya yi wafati, kamar an saka shi a wannan hubbarin da take asali gidansa ne, akwai wasu kaburbura da ke akwai waɗanda suke masu alaƙa da shi a wannan hubbarin?
Nan ma idan aka sa shi, ai ba shi ɗaya ciki ba. An sa shi a cikin ɗakin mata ta Hawwa'u, ita ce ma ya sarki musulmi Muhammadu Bello da Atiku. Bayan rashin laya ta yi nauyi aka bar shi nan, to bayan Allah ya mai cika sai aka sa shi nan cikin ɗakinta, a nan aka rufe shi. To bayan haka nan kuma aka sa ɗiya ne guda biyu, Muhammadu Sambo da Hassan, tare da shi a nan cikin ɗakin. Ita kuma a ƙara gaba aka yi mata ɗaki. To bayan haka sannan da aka ci gaba da sa ɗiya ne nan gehe ne na wannan gehe na gabas, akwai ɗa ne sarkin musulmi Amaru wanda shine sarkin musulmi na shidda. Akwai Nana Asma'u da ya ta yi, ita ma na aka sata.
Da yake wannan hubbarin an ce akan samu masu ziyara daga wurare daban-daban. Kowane ƙarin bayani za ka yi akan al'ummar da suke ziyarar wannan hubbarin a nan Sokoto?
Wato talakai ke zuwa ziyara a ko'ina cikin duniya, ba wai nan Najeriya da ko nan Sokoto ba. An dai zuwa ziyara a nan Najeriya, ƙasashen jihohin Najeriya an tuwa ziyara, amma hubbari duk duniya babu inda ba a tuwa ziyara. Ƙasashen Afirka babu inda an kai tuwa ziyara kamar Nijar da Senegal, su sun kai tahowa, amma ko ina ana tahowa. Ƙasashen Tura, ƙasashen Larabawa, duka ana tahowa. Jiya ɗin nan mun yi baƙo wanda ya to daga Rome, abin Italy.
Su waɗannan maziyarta menene suke yi a wannan hubbarin idan har sun je a can?
Ziyara suke zuwa yi, su ga wurin don kan tarihin, su ga inda Mujaddidi Shehu Usman shike.
A rana haka akan samu adadin mutum nawa da suke zuwa kamar ziyarar hubbari kanta?
To sai dai a kiyasta, amma wallahi ba ni iya faɗin cewa ga talakan da ka to a ziyara. Don haka shi kace kamar ka ce mutum nawa ke shigowa Sokoto kullum. Kullum mun ka buɗe ta, ba mu ma buɗe ta sai ƙarfe 8, ba mu rufewa sai ai mangariba, amma hukumar rufe kuma muna samun wasu manyan mutane sun to ziyara, suna son su yi ziyara su wuce, sai mu buɗe musu shiga su ziyara. Amma adadin ta da kan da ka tawa hubbari wallahi ba mu iya sanin sai ayin adadin su. Mota 100 ka tahowa gaba ɗaya tare lokaci guda, amma akwai lokutan da sun kai tahowa kamar ga sallah ƙarama, sallah babba, sallah mauludi, sallah shara. To wannan lokuta su kan sannan sun kai tahowa, amma kullum ana tahowa.
Mai buɗin hubbaran Shehu Ɗan Fodiyo kenan, Bala Ibrahim, da ba mu tarihin hubbaran. Tambayar mu ta uku a wannan makon kuma ta fito ne daga wurin Ibrahim Yusuf Badaraka da Raba Mai Caji Badaraka da Abdul Hamisu, waɗanda ke so a tambaya musu masana akan halittar sauro da kashe-kashensa. To Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ku ga Farfesa Abdulsalam Nasidi, tsohon shugaban hukumar yaƙi da yaɗuwar cutuka a Najeriya, kuma shugaban kamfanin Ama Medical Manufacturing a Kaduna, ga kuma amsar da ya bayar.
To, sauran ikon Allah kuma abin alajabi ne ga.